Wajen kwananta 100 a gidanmu ba tare da mahaifinta ya sani ba, kuma ba tare da sun neme ta ba.
To yanzu idan ta koma gida ta tuba, matan na tuba ba ta rasa miji, za ka karɓe ta a yi aure?
Gaskiya ba zan iya karɓar ta ba, saboda na mai da ita ya fi sau 10 ba ta zauna ba.
Kar a ce kuma ka yi mata yankan ƙauna.
Don a yanzu haka ma, a yanzu ma haka tana gida. Ni bincike na abin da ya gano min shine cewar kawai soyayyar da take min ne kamar ta yi yawa, amma kuma duk da haka akwai abin da in dai akwai zuciyar musulunci ana son a yi shi cikin adalci. Sunana Abidu Muhammad Bala Yakasai.
Na'am, to Malam Abidu, me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni shine wani al'amari ne wanda ya ɓata min suna, kuma ina da mutunci a idon kowa, a idon duniya. Soyayya ce muka fara da ni da wata yarinya mai suna Balaraba. Bayan mun yi soyayyar, daga baya a cikin al'amarina gaba ɗaya bana son ƙarya. To, har na yi mata alƙawari cewa zan aure ta. To jin wannan alƙawarin da na yi mata zan aure ta. To bayan mun gama wannan alƙawarin, daga baya kwana 3 da wannan alƙawarin sai ta zo gidanmu. Sai take cewa na san mahaifiyarta ta mutu, na ce ƙwarai na san ta mutu. Sai take cewa amma yanzu a gurin kishiyar mahaifiyarta take. Sai nake cewa to me yake faruwa? Sai take cewa ai suna uzura mata, ba ta jin daɗin zaman gidan. Sai na ce to yanzu me kike so a yi? Sai ta ce eh, bara ta zauna gidanmu zuwa da yamma ta tafi. Na ce hakan kina ganin ya miki ba zai ja magana ba? Ta ce eh. To bayan na tafi kasuwa, dama ni ɗan kasuwa ne gaskiya. Bayan na tafi kasuwa ta kai dare.
To kai lokacin a wajen wa ka barta a gida?
Ni lokacin da yake ina da ƙanne mata haka da yayye mata, ɗakinsu daban, to suna gurinta suna hira a wannan lokacin saboda ba su san me yake faruwa ba. Babanmu ma baya nan. To bayan nan sai na neme ta da daddare ta koma. A wannan lokacin ba ta koma ba. Don ƙarƙare maka dai yanzu wajen kwananta 100 a gidanmu ba tare da mahaifinta ya sani ba, kuma ba tare da sun neme ta ba.
Misali kai kana Yakasai, ita tana wace unguwa ne?
Ita tana nan Sabuwar Ƙofa.
To amma wannan da ka ce kwana 100 sai a yi mamaki. Kwana 100 kenan ku a gida ake ci da ita, ake shayar da ita a gidanku?
Ƙwarai da gaske ina ɗaukan nauyinta, amma abin da ya sa ba mu takura cewa ta koma ba, saboda na yi wa babanmu zancen daga baya har ya yi min faɗa a kan cewa me yasa na aikata hakan. Shi duk zatonsa ma ƙawayen 'ya'yansa ne kenan, ƙannena kenan. Tana zuwa ta koma, bai yi zaton ma tana gidan ta kai wannan lokacin haka ba.
To misali ku yanzu a gida me matsayinku?
Eh. Mu yanzu matsayinmu shine ni ba na son ƙarya, kuma ta riga ta yi min ƙarya. Kuma
Kai ƙaryan me tayi ma?
sabida ta gudo gurina ba tare da mahaifinta ya sani ba.
To misali kai yanzu ka je ka samu mahaifin nata ne ko kuwa?
Yanzu mun je mun samu mahaifinta. Na mai da ita gida bayan wannan kwanakin da ta yi, na mai da ita gida ya fi so a ƙirga har da abokanaina. Mun je mun samu mahaifinta mun mai bayani, kuma mun samu wanta mun mai bayani. Amma duk ba su ɗau mataki a kai ba.
Amma da gaske ne mahaifiyar tata ta rasu?
Da gaske ne mahaifiyarta ta rasu.
Ba ka ganin ko wani nau'in damuwa ne yake damunta ko abun nan?
Duk damuwarta akwai waɗanda suka fi ta maraici, saboda wani babu uwa, ba uba, ba 'yan uwa, amma suna zaune a gurin kishiyoyin iyayensu kuma suna zaune ƙalau da su, ko da ana musguna musu kai na waje ba za ka sani ba.
To amma yanzu shi babanta ya amince ta cigaba da zama a gidanku ko ya?
Wannan ne dai har yanzu ba mu sani ba, saboda mun mai magana sosai kuma mun mai da ita, amma ba mu sani ba ya mata magana akan hakan ko bai mata ba. Abin da ya sa na ce ma ta yi min ƙarya, ni a rayuwata Ita soyayya ɗaya ce kuma ba a taɓa raba mutum biyu. Ko ka raba sai na wata ya fi wata yawa. To abin da nake son in gaya mata shine ba zan taɓa zama da mata biyu ba. Ina son in ba wa wacce ta san mutuncina, ta san darajata, za mu yi soyayya ko zaman aure tsakani da Allah. Ina son in ba ta soyayya ɗaya. Kuma ni ina son in zauna da mace ɗaya.
Yanzu ko dai Ko dai ka yi wata budurwa ne?
A ni wallahi ban yi wata budurwa. Kawai ni buri.
To ita misali da ba kai ne ka ganta kana son ta ba?
A ni ba ni na ce ina son ta ba.
Eh, ita ta ce tana son ka.
Saboda in na ce zan ma labarin da yawa ne.
Amma asali a ina kuka haɗu?
Asali a kasuwa muka haɗu.
Kasuwar ina kenan kake?
Nan kasuwar Rimi.
To misali kai yanzu me zai hana ka fito kawai ka yi wuf da ita a shiga daga ciki shikenan komai ma ya huta.
A gaskiya ni tai min ƙarya.
Ai har yanzu.
Sabida ni a rayuwata mace ɗaya nake son na aura. Kuma
In ka ce haka sai mu kasa ganewa kamar ya ta yi ma ƙarya.
ƙaryar shi ne har za ta iya guduwa daga gurin mahaifinta ba tare da ta gaya min me yake faruwa ba. Ta gudo daga gurin mahaifinta kuma wai ta ce
To daga bayan ka gano me yake faruwa?
wai a kaina. Ni na gano me yake faruwa.
Menene yake faruwa?
Saboda duk abin da za ka ya kamata ka yi bincike kuma ka yi nazari. Duk abin da babu bincike a rayuwa za a zalunci wani. To shi ne ba na so.
To kai yanzu bincikenka me ya gano ma?
Ni bincike na abin da ya gano min shine cewar kawai soyayyar da take min ne kamar ta yi yawa. Amma kuma duk da haka akwai abin da in dai akwai zuciyar musulunci ana son a yi shi cikin adalci.
Me da me take ma kai?
Kawai ni ta ɓatan suna a idon duniya saboda gidanmu da ta zo ta tare.
Kamar ya ta ɓata ma suna. Eh, wasu na muku ganin cewa kamar da sanin ku ma.
Shi ne kawai. Kuma ni a unguwarmu tun da nake dan na fi shekara 20 ina zaune da kowa lafiya, ba a taɓa ganin na yi rigima da wani ba balantana a ji ma na yi ashar. To amma irin wannan abubuwan da suke faruwa dama akwai wanda a rayuwa ƙiris suke nema.
To yanzu idan ta koma gida ta tuba, matan na tuba ba ta rasa miji. Za ka karɓe ta a yi aure?
Gaskiya ba zan iya karɓar ta ba saboda na mai da ita ya fi sau 10 ba ta zauna ba.
Kar a ce kuma ka yi mata yankan ƙauna.
Dan a yanzu haka ma, a yanzu ma haka tana gida.
Kar a ce kuma kai ka mata yankan ƙauna ta mato a kanka baka tausaya mata ba.
Ai duk inda haƙuri yake, haƙuri a rayuwa shi ya kawo musulunci zuwa wannan lokacin da muke ciki. Haƙuri shine halin Manzon Allah kuma in dai ka ɗauke shi har abada ba za ka yi nadama ba.
To yanzu wataƙila mahukunta sun ga wannan tattaunawa taka su ga za su baka gudunmawa, me kake so a yi ma?
A ni gaskiya a kanta in dai a kanta ne ba na so.
Eh, ba ka son a yi muku gudunmawa ko a yi muku iyaka?
Kawai ni a iyakar dai ina so a samar mata wani, amma ni dai gaskiya kamar yacce na faɗa shi so ɗaya ne.
Kai yanzu tsuntsun soyayyarta ya tashi daga zuciyarka.
Kuma gaskiya ya tashi. Gaskiya kenan.
To Allah ya sa a dace.